Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato. Shugaban Ukraine ya yi kakkausar suka kan NATO. Sojojin Najeriya sun bankawa jirgin ruwan satar ɗanyen man fetur wuta. Kotu a Libya ta ɗaure mutum 37 bisa laifin satar mutane.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aminu Umar Gusau. Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwa kan tashe-tashen hankula na baya-bayan nan da ake samu a jihar Filato. A cikin wata sanarwa da Tinubu ya fitar ta hannun mai taimaka masa kan yaɗa labarai, Dele Alake, shugaban ya yi Allah-wadai da rikicin, wanda ya janyo kashe-kashen rayuka a ƙaramar hukumar Mangu da kuma wasu kashe-kashen a jihar Benue. Ya ce ana buƙatar haƙuri da yafiya kan kuskuren da wani ya yi matuƙar ana son samar da ingantacciyar al'umma. Ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda jaririya mai watanni 8 a duniya ta rasa ranta sanadiyyar rikicin da ba ta san komai ba a kai a ƙauyen Farin Lamba da ke jihar Filato. Ya buƙaci shugabannin al'umma da ƙungiyoyin Jama'atu Nasril Islam da CAN da su haɗa hannu domin samar da mafita ga lamarin. Shugaban ya kuma umarci jami'an tsaro da su zaƙulo duk wanda ke da hannu a kashe-kashen domin fuskantar hukunci. Sannan ya buƙaci gwamnatin jihar ta Filato da ta kai ɗaukin gaggawa ga waɗanda lamarin ya rutsa da su. A farkon makon nan ne dai hukumomi suka ayyana dokar hana zirga-zirga a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato bayan tashe-tashen hankula waɗanda suka yi sanadiyyar rayukan mutane da dama. Shugaban ƙasar Ukraine ya yi kakkausar suka kan NATO. Shugaba Zelensky ya yi kakkausar suka kan yadda wasu shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO ke ƙin bayyana lokacin da Ukraine za ta iya shiga ƙungiyar. Da yake magana gabanin zuwansa taron ƙungiyar a ƙasar Lithuania, ya bayyana ƙin sanya ranar shiga ƙasar a NATO a matsayin abin ban mamaki, sannan ya yi gargaɗin cewa rashin tabbas tamkar rauni ne. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce yana son aika wa Kyiv saƙo mai inganci daga taron na kwanaki 2, amma wasu mambobin NATO, ciki har da Amurka, ba sa so su bayar da lokaci don shigar Ukraine cikin ƙungiyar. Sojojin Najeriya sun bankawa jirgin ruwan satar ɗanyen man fetur wuta. Jami'an tsaron Najeriya sun cinnawa jirgin ruwan dakon mai da aka kama ɗauke da ɗanyen mai na sata wuta a yankin Ikrabos na Neja Delta. Wannan ne irin haka na biyu a cikin wata 9. A ranar Litinin ne kamfanin man fetur na ƙasar NNPCL ya sanar da kama jirgin ruwa maƙare da ɗanyen man fetur. Hukumomi sun ce jirgin, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Kamaru, na ɗauke da ɗanyen mai lita 80,000, wanda ya sato daga wani yanki na jihar Ondo a kudancin Najeriya.
Na the other side we dey park. All the boat don gather for there.
Jirgin mallakin wani kamfani na Najeriya, hukumomi sun ce ya kwashe shekara 12 yana aiki cikin sirri, sai dai babu tabbaci ko an kwashe ɗanyen man kafin cinna masa wuta ko a'a. Ɓangaren man fetur na Najeriya dai ya kwashe shekaru yana fama da rashawa da satar ɗanyen mai da kuma kafa matatun man fetur ba bisa ƙa'ida ba. A shekarar 2022, gwamnatin Najeriya ta ce tana asarar sama da gangar mai 470,000 a kowace rana sanadiyyar ayyukan maɓarnata. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sha alwashin yaƙi da satar ɗanyen man fetur, wanda shi ne babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga na ƙasar. Wata kotu a Libya ta ɗaure wasu mutane 37 da aka samu da laifin safarar mutane bayan mutuwar baƙin haure 11 da suka nutse a tekun Mediterranean. An yanke wa mambobin ƙungiyar biyar hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu kuma aka musu ɗaurin shekara 1 zuwa 15. Dukkansu suna da hannu wajen shirya wani rugujajjen jirgin ruwa da ya kamata ya kai baƙin hauren zuwa Italiya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce da yawa daga cikin baƙin hauren suna fuskantar cin zarafi a hannun masu safarar mutane da kuma cikin cibiyoyin tsarewa na gwamnati. Libya dai na fama da rikici da kuma yamutsi tun bayan hamɓarar da gwamnatin Kanar Muammar Gaddafi shekara ta 2011. To duka-duka abun da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka yi ruwa da tsaki wajen kawo muku cikakkun labaran, musamman jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad, sai ni Aminu Umar Gusau da na shirya kuma na karanto, nake cewa da ku mu kasance lafiya.